Tashin hankali wadda ba a samu karana. Domin ita yarinya ta gama idda. Kuma zai yi wahala da ƙyar ne a ce Malam Hassan bai ba wani ita ba. Gaskiya.
Ai shi kenan ai. Tunda Allah ya sa ya ci abin da na faɗa, kin ga sai ya ƙyale ki.
Dan Allah Umma, kar ki canja min, a gurin ki kawai nake samun ƙwarin gwiwa.
Ai ku baran zaɓe ki ba, in bar mahaifinki wallahi.
Wake ce mara lafiyan ko ni?
Kai ne mara lafiya.
To a sallame ni tafi gida ma.
Amma damuwar ai ta wuce.
Ke ma kwaɗayin abin da zaki samu ne a gurin wannan mutumin da bai san darajar mutane bai bi fifita kuɗi fiye da mutunci, ya fi ganin darajar kuɗi fiye da darajar mutunci. Shi yasa kike so a zauna.
I'm sorry, wallahi kaina ne ya ɗau zafi, ba a cikin hayyaci na nake ba. Aikin da muka yi ne ya riga ya buɗe ya lalace.
Hankali na bai kwanta ba.
Ba fa ni na karzo man ba, ni ma wallahi rataya aka bani.
Fiɗa aka baki ba rataya ba. Wani ki fita daga idona.
Ni ma ai zan iya cewa shirin sheɗan ne da kuma dakata zuciyata. Na ɗauki ‘'yata ƙarama na ba wa wannan tsohon wai aurenta.
Anya kuwa Malam Hassan, kwanciyar nan da kai ba ta taɓa ka ba?
Tabbas ta taɓa ni. Domin kuwa a duk lokacin da na buɗe ido na kalla na ga wai har yanzu ina cikin gidan nan, ba ƙaramin tashin hankali nake shiga. Ka zama silar cire ni daga jerin iyayen da za a ringa kira waɗanda ba su yi wa 'ya'yansu adalci ba. Ka ga ai ka taimake ni.
Amma Abba.
Ka ga Malam Sanda, kar ka wahalar da kanka. Abin da ka zo nema gaskiya nan buƙatar taka ba za ta samu ba.
Dalilin auren Samira nan na taho zan shiga ƙofa nan na iske su suna falo suna hira akan cewa suna jiran na mutu su ci gado. Har ɗayan tana cewa ai ni kan wallahi ya kaman kina zuciyata, ni yaro ƙanƙani zan samo wallahi.